Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci da wato Dace TV. Idan ya kasance wannan ne zuwanka ta fari tashar ta mai inganci wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na cikin masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Yau dai wannan tasha tana ɗauke da labari ne a dangane da wannan babban mawaƙin, wato Dauda Kahutu Rarara, a dangane gasar da ya saka da sallah, wanda Umar M Sharif ya jagoranci al'amarin da sauran 'yan cikin ƙungiyar Tatin Tatin. To kafin dai mu je cikin labarin kai tsaye tsindin gadan-gadan, sai ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara ba mu damar kawo muku sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. Babu shakka Dauda Kahutu Rarara ya saka gasa a dangane da wannan al'amari da ya zo na sallah, na bikin sallah, wato ga duk wani musulmi. Babu shakka Dauda Kahutu Rarara ya saka gasar ne, kuma sai muka hango kamar gasar ba ta yi tasiri ba. Wanda idan ka kalli wannan fasta da take jikin wannan hoto da yake tafiya da wannan voice, zaka ga cewa Umar M Sharif kamar ma shine ya jagoranci wannan gasa, wanda da sauran muƙarrabai kamar haka su Tijjani Asase da kuma Aisha Humaira da Nura M Inuwa, haka zalika da Lawan Ahmad da Ali Jita, haka zalika da kuma Aisha Izzar So wacce aka fi sani da Aisha Najamu, bayan haka kuma da Abali, sannan kuma da Aminu Esbono. To wannan al'amari dai ya ba mutane mamaki don ganin cewa Lawan Ahmad bai kasance ɗan ƙungiyar ta Tatin Tatin ba, sai kuma aka ga an sawo shi a wannan fasta, da kuma ita kanta wannan jarumar Izzar Son, ita ma bata kasance 'yar ƙungiyar Tatin Tatin ɗin ba, amma za ka ga an sako ta a cikin wannan fasta. To wannan al'amari ne da ya ba mutane mamaki sosai da ganin cewa kuma ƙungiyar yanzu ta Tatin Tatin tana nema ta yi rashin wasu jigajigai daga cikin ƙungiyar. Sai mutane suke ganin cewa kamar ƙungiyar tana yi wa mutane kama karya ne, don ganin cewa jigajigan ƙungiyar waɗanda suke sun kasance fulogai ne suna ƙoƙarin fita daga cikin ƙungiyar, wato kamar Nura M Inuwa da Ali Jita. Haka zalika kuma da shi kanshi Adamu Zango, wanda idan mun tuna cewa lallai Adamu Zango ya yi wa wannan ƙungiya ta Tatin Tatin alƙawarin cewa babu batun rabuwa, ana matuƙar tare, sai kuma muka hango hotunan nasa yayin da suke yawo, yana kuma rubutu a ƙasan hotunan nasa yana cewa inda mabiyansa suka zaɓa masa babu shakka a siyasa nan yake. Ba komai ne ya jawo haka ba sai koma bayan wannan zaɓin da shi kanshi Dauda Kahutu Rarara ya yi, wato na Dabta na Ahmad Bola Tinubu da ya yi a matsayin wanda za su tallata a ɗan takarar shugabancin ƙasa na bana a wannan shekarar 2023. Shi kuma Adam A. Zango ya nemi ya shafa wa idonsa toka don ganin cewa ya bijire wa umarnin wannan jagora ƙungiyar na Tatin Tatin, wato Dauda Kahutu Rarara. Wannan ne ya jawo wani irin al'amari wanda yake nema ya kawo ƙungiyar rabuwar kai.
Yayin da
Su kansu waɗanda suka kasance jigajigai ne daga cikin ƙungiyar suke nema su ma su bijire wa ƙungiyar, bi ma'ana dai ƙungiyar ta Dauda Kahutu Rarara, wato Tatin Tatin. Babu shakka Tatin Tatin kowa idan ya ji an ambaci sunanta yakan samu farin ciki da murna dangane da yanayin alƙawarin da suka yi a gare mu talakawa. Dangane da cewa wannan ƙungiya ba wai iya ta 'yan Kannywood kaɗai ba ce, ta talakawan Najeriya ne da kuma arewacin Najeriya, domin sun kafa ta ne a domin ci gaban ƙasa da kuma kishin ƙasa, wanda ba za su tallata wani ɗan takara wanda bai kasance mai kishin ƙasa ba. Dai kaga sun ɗauke ka sun tallata ka, to babu shakka kai mai kishin ƙasar Najeriya ne.
To daga
Daga bisani kuma Adamu Zango bayan ya gano duk cewa wannan ƙungiya tana ɗaukar wanda ta ga dama ne ta tallata shi dangane ita ma da abin da take hangowa wanda zai zo cikin aljihunta, bi ma'ana dai percentage. To wannan dalilin ne ya saka Adamu Zango neman ya yi tawaye da duk wasu waɗanda suke goyon bayansa. Dama sunan ƙungiyar Tatin Tatin, wato idan kai ka kasance ka zo to za ka samo mutum uku, su ma mutum ukun nan za su samo mutum 13, da haka da haka dai har ƙungiyar ta kai ta kawo yanzu ta samu mutane tumbatsatsu, bi ma'ana mutane da yawa. To wannan babu shakka wannan ƙungiya batunta ya kai ko ina. To don haka shi kuma Adamu Zango ya fito ya tawaye, sai kuma gashi muka ganin hango wannan gasa da aka sa. To wannan al'amari da me za mu fassara shi? Masu sauraron mu, mabiyan mu na yau da kullum, mun kai al'amarin gare ku, muna jiran ku ta comment da liking. Dace TV ta ku ce, masu sauraron mu.